Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda Khadija Usman wato Real ta mai gari ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan za ku sanya ta a cikin addu'arku sakamakon mai gidanta da Allah ya yi masa rasuwa. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cike da tausayawa ta tashi ta isa gaban maman nata. Gefen hijabinta ta sa tana goge mata yawun. Sannan ta jiyo kallonta ga Anty Ama, idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Anty, wai yaushe za a kai mama a yi mata maganin ne?" Tasowa ta yi kusa da ita ta dafa ta sannan ta ce, "Insha Allah an kusa autar mama, domin kuɗin da ake buƙata a gun aikin sun haɗu. Kawai dai ana ta cuku-cukun tafiyar ne. Amma insha Allahu cikin satin nan za mu tafi. Dama ina son zuwa inda kike don in faɗa miki, saboda ni da ita ne kawai za mu je, kada ki zo ba ma nan." Cikin marairaice fuska Nihila ta kalle ta sannan ta ce, "Kenan anty ba za ku da ni ba? Ki yi haƙuri ki zauna gidanki. In Allah ya kai mu muka dawo za ki dawo ke ma baki ɗaya." "A'a, ni ba zan dawo ba gaskiya. Idan na dawo ina zan dinga kwana? Sannan ina zan ringa cin kayan daɗi? Ku dai je kawai, Allah ya tsare. Na ringa zuwa gaishe ku in kun dawo. Kuma wallahi ko anty, Daddy ke yi min wanka da kanshi. Sannan kin ga ya isa haka." Anty Ama ta katse ta don gudun kada ta ɓallo ruwa. "Mun ji mun yadda, kya dinga zuwa gaishe mu ɗin." Ta ƙarasa maganar tana mai matsowa ta gyara wa Mama Amina kwanciyarta. Da yamma sai ga direba ya dawo ɗaukar Nihila don Alhaji ya kira shi ya tambaye shi ko ya ɗauko ta a makaranta, ya ce i, amma ta ce ya kai ta gidansu. Faɗa ya shiga yi masa a kan kada ya ƙara biye mata in ta ce ya yi abu. Sannan ya tabbatar ya je ya ɗauko ta kafin magariba. Afuwa ya nema sannan ya kama hanyar zuwa ɗauko ta. Ko da ya zo ta jima ba ta fito ba. Don tana can ta ce sai Anty Ama ta sai mata goruba sannan za ta tafi. Dole ta je da kanta ta siyo mata sannan ta tsuguna gaban mamanta a hankali ta furta, "Allah ya ba ki lafiya mamana. Ina son ki." Sannan ta miƙe ta fita. Har bakin mota Anty Ama ta raka ta sannan ta shiga suka tafi gida. Alhamdulillah, rayuwa kenan. Haka lokaci ke tafiya yayin da kwanakinmu suke ƙarewa. Cikin wannan lokacin Nihila ta kwana 2 gidan Alhaji, yayin da su Anty Ama aka fita waje domin yin aikin Mama Amina. Komai sai godiyar Allah domin zama ne Nihila ke yi na yin abin da take so. Don Hajiya Kaka ta ɗaure mata gindin yin duk abin da ta ga dama. Makarantar boko kullum kam tana zuwa ba fashi. Amma Islamiyya kam babu batunta domin kullum idan ta dawo daga makaranta to fa za ta haɗa dabar shagalallun yara sangartattu su yi ta wasa. Su cika gidan da hayaniya. Babu wanda ya isa ya yi baccin rana domin kuwa guje-gujensu ma ba zai bar ka ba. Haka Hajiya Kaka za ta sa kujera ta yi ta kallon su tana dariya. Ita kuwa Hajiya Hafsa sam ba ta ko fitowa. Yaranta kuwa su Fatima idan sun ce za su yi magana hana su take yi don gudun masifar Hajiya Kaka. Wannan lokacin Alhaji ya daɗe a tafiyar da ya yi domin kuwa watansa 6 da tafiya. Cikin yardar Allah yau zai dawo. Ko da ya dawo ya samu tarba ta musamman gun family ɗin nashi. Amma sam bai ga Nihila ba har washegarin ranar. Domin kwanan Hajiya Hafsa ne. Washegari kuma ya fita da sassafe ne gun clearance ɗin kayansa. Ita kuma ta fita makaranta bayan ya fita. Don ma yau Friday da wuri suke dawowa gida. Ba su samu haɗuwa ba sai bayan kwana 2, shi ma sai da daddare tana kwance a ɗakinta tana hutawa. Ta yi ɗai-ɗai a kan gadonta, don yau 'yar goyo suka yi kuma ta goya Saudat, a cewarta mugun nauyi ne da ita. Ko da ya shigo ɗakin ya hango ta kwance tana ta shirmar barcinta hankalinta kwance. Yanayin kayan da ke jikinta da kuma kwanciyar da ta yi su ne suka sa shi shiga cikin wani yanayi. Anya kuwa zai iya haƙuri har zuwa lokacin da ya ɗibar wa kanshi? Kai gaskiya da ƙyar ne. A hankali ya ƙarasa inda take kwance kanta ba hula kalbace a kanta duk ta baje a kan katifa. Sai wasu da suka zubo fuskarta. A hankali ya ƙarasa dab da ita ya sa hannu ya kawar mata da kitson nata. Ya ƙura wa fuskarta ido. Motsi ta yi tare da buɗe idonta a hankali. Cikin yanayin bacci ta furta, "Daddy, yaushe ka dawo?" Yanayin da ta yi maganar sai da ya ji wani abu ya tsarga masa. Cikin yanayin kasala ya jawo ta jikin shi tare da faɗin, "Yau kwanana 2 da dawowa ai."
Duk da idonta a rufe yake amma sai ta buɗe tare da ɗan zaro su sannan ta ce, shi ne baka ko neme ni ba sai da ka cinye tsarabata ko? In ji wa ya ce miki na cinye tsarabarki? Ai duk ke ce kika ɓoye kika ƙi bari mu haɗu. To ai makaranta nake zuwa, ba kai ka ce in dinga zuwa ba? Ban da fashi, shi ya sa nake tafiya da wuri ai. To na ji, Allah dai ya sa kina mai da hankali gurin karatun. Ina mayarwa mana. Dan da muka yi jarabawa ma wancan lokacin, wai uncle ɗinmu ya ce in mai da hankalina wajen karatu, in ƙara ƙoƙari. Shi ne fa ya ba ni wai report card ɗina, wai in kai gida. Ni kuma da muka taho na je mu yi sallama da su Anty Hama za su yi tafiya, shi ne fa na tsaya siyan awara a hanya. Mai awarar ta ce wai ba ta da leda, shi ne ta ce na jira a kawo. Ni kuma na ga ba zan iya ba, shi ne kawai na ba da ta zuba min a kai. Ni kuma da na gama ci kawai sai na jefar. Amma dai na ji wai Aisha ta ce ni ne ta 15 cikin mu 20. Wai na zubar da mutum biyar, ita kuma ita ta yi ta biyu. Wai ta zubar da... Kin ga, ya isa. Ya katse ta, don yanayin da yake ciki ma sam baya fahimtar abin da ke faruwa. Kin yi sallah? Ya tambaye ta. I, na yi. To tashi maza ki yi wanka ki jira ni ina zuwa. Yau ba za ka yi min ba tun da ka dawo? Shi kenan, jira ni in dawo in yi miki ɗin. Yana gama faɗar hakan ya zame ta a jikin shi ya fice. Kaji da abubuwan sha ya siya sannan ya koma gidan. Ko da ya shigo sai da ya fara zuwa ɗakin Hajiya Hafsa. Ya ajiye mata leda guda. Kallon shi ta yi sannan ta ce, wannan fa na meye? Ba na komai ba ne, na kawai ki ci ki ji daɗi ne ke da yarana. Ni zan shiga daga ciki sai da safe. Ko magana ta kasa yi illa miƙewa da ta yi ta jawo ledar ta buɗe don ganin meye a ciki. Ai kuwa ta yi katari da gasassun dagwalen kaji har guda huɗu, sai lemuka masu sanyi. To ɓarnar kuɗi ko me ya sa shi siyo duk waɗannan? Don ita dai a iya saninta suna da irin waɗannan kayayyakin. To me hakan ke nufi? Zuciyarta ce ta ba ta amsa da amaryarsa zai tare da ita yau. Wani irin faɗuwar gaba ta ji, ai kuwa ba shiri ta sauko daga kan gadon, ta fito. Fitowarta ya yi daidai da fitowar Alhaji daga ɗakin Hajiya Kaka. Da alama sallama ya yi mata ita ma. Bai ko kula ta ba, ya haura sama. A sukwane ta koma ɗakinta kamar wata sabon kamu. Ji take yi kamar yau ne Alhaji ya taɓa aure. Don haka ta rushe da kuka. Ni ko na ce wallahi yi abinki ya ishe ki, tabbas kishi akwai raɗaɗi. Sai an daure. Amma a yi ƙoƙarin yaƙi da zuciya da shaiɗan don gudun faɗawa halaka. Da ma tashi kika yi kika yi alwala kika zo kika yi kukanki ga Ubangiji, ki nema muku zaman lafiya ya fi miki. Dan shi kishi ba ruwan shi da tsufa wallahi, ba sani ba sabo. Sam ba ta ɗauki shawarata ba. Wayarta ta ɗauko ta matsa wa Anty Munira kira. Ai kuwa tana ɗauka ta ji kukan yayar tata hankalinta ya tashi. Cikin kiɗima take tambayar ta me ya faru. Nan take sanar mata duk abin da ya faru. Tsaki ta ja tare da faɗin, wallahi yaya kina neman bani kunya. Me aka yi da uwar shege bare shi kanshi shegen? Duka nawa yarinyar take? Kawai ki bar shi ya sha amarcin da yake kwaɗayi. Mu kuma mu shayar da shi mugun baƙin ciki. Kada ki damu, babu boka ba malam, amma wallahi sai ta bar gidan nan da ƙafafunta. Daga gobe ki sa su Ummi a wasan cacar. Na san su kaɗai sun isa su sa mu yi winning. Dama can mun ɗaga ƙafa ne, mu ga iya gudun ruwanta. Ki bari gobe ina nan shigowa, ki kwantar da hankalinki. Haka dai ta yi ta tausayin yayar tata sannan suka yi sallama a kan sai goben. Shi kuwa a ɓangaren Alhaji wanka ya yi wa Nihila, sannan bayan ya kawo ta ɗakin shi ma ya yi. Sannan ya zo ya sa ta ta yi alwala sannan suka gabatar kafin ya dafa kanta ya rattaba mata addu'a. Daga nan ya jawo ledar da ya shigo da ita. Ganin abin kwaɗayi ya sa Nihila cire hijabin da sauri, wai har da cewa zafi take ji. Sosai ta ci naman da lemon inda bayan ta ƙoshi, ta miƙe ta kama ‘yan tsalle-tsalle duk yana kallon ta. Sai da ta gaji don kanta wai motsa jini ta yi in ji ta, sannan ta zauna tana mai da numfashi wai ta gaji. Murmushi ya yi inda ya tashi ya ƙaraso inda take tare da faɗin, in zo in taya ki kwana, da gaske kake? Ƙwarai kuwa, ai ko da na ji daɗi, don wallahi dama kwana biyu sai in ta mafarkin maguna da kaji har da zakaru. In na farka sai in ga kamar ɓauna ta ɓullo ta gini, sai in ta jin tsoro. Ka ga yau na huta. I gaskiya, don ba za su zo ba a mafarkin. Shirin kwanciya suka yi inda daga nan fa ya fara biya mata karatun da ta ji yana neman fin ƙarfin tunaninta. A wannan daren Alhaji ya tabbatar da wanzuwarsa sabon ango. Yayin da su amarya Nihila aka ƙunshe cikin bargo ana ta ‘yan matan kuka. Tare da kiran barkono ya shigar mata ƙasanta, kira take, "Daddy, ka zo ka ga ni ce kuwa?"
Wallahi ji na nake kamar ba ni ba. Haka dai ta dinga surutai a daren sai da ya tabbatar ya ba ta duk wata kulawa da ta kamata. Sannan ya ba ta painkiller ya tabbatar ta samu bacci, sannan shi ma ya kwanta a gefenta cike da tunanin wannan daren. Daren da yake ji kamar ya fi kowane dare muhimmanci a gurin shi. Tabbas ya yarda mata suna suka tara kuma kowacce da tata baiwar. Sannan ya yi mamakin jin abin da ya ji a kan yarinyar. Da dai wannan tunanin bacci ya sace shi. Ko da safe da ta tashi ya sake gasa ta, sannan ya yi mata faɗa da kar ta kuskura ta faɗa wa kowa. Don wannan sirrinsu ne. Ai kuwa kuka ta kama masa da roƙonsa a kan don Allah kada ya kuma mata. Nan ya ce in dai ya ji ta faɗa a wani gurin, to ba abin da zai hana shi ƙarawa. In ya kalle ta sai ta ba shi tausayi don duk ta yi sanyi. Duk wannan rawan kan yau ɗaya babu, alhamdulillah babu wata matsala a tare da ita, illa ɗan ɗingisawa da take yi. Tun daga wannan ranar komai ya canza a gidan, yayin da su Ummi suka shiga rayuwar Nihila, musamman Fatima da suke kusan sa'a da Nihila. Ita kuwa Hajiya Hafsa sai ta shiga kulawa da Nihila sosai, duk da tana shan habaici gun Hajiya Kaka, don tana faɗa mata kar take kallon ta. Shi kuwa Alhaji tun da abin nan ya faru ya dinga lallaɓa ta yana ta kwasar gara, kuma alhamdulillah yanzun ta saba, kuma ba ta faɗa wa kowa. Yau ba makaranta don haka suke ta wasansu a compound. Suna tsaka da wasa suka jiyo ihun Hajiya Kaka. Ai kuwa duk suka miƙe suka runtuma falon. Suna zuwa kuwa suka ganta kwance warwas yayin da take ta ihu tana kiran ƙafarta da hannunta. Alhaji da shigowarsa kenan ya jiyo ihun mahaifiyar tasa, cike da tashin hankali ya isa inda take. Ai kuwa yana zuwa ya ganta ta yi zaman daɓaro. Cikin tashin hankali ya shiga tambayar su me ya faru. Duk suka yi shiru. Mai gadi ya kirawo don ya duba mata hannun don ya san ya iya gyaran targaɗe har karaya ma. Ko da ya zo sai a sanne suka lura da abin da ke zuba a gurin mai santsi wanda ya sa Kaka zamewa. Ko da ya duba da kyau ya ga ashe karkashi ne. Daidai nan kuma mai gadi ke sanar da shi karaya ce a hannunta, sannan targaɗe ta yi a ƙafa. Cikin ɓacin rai ya ɗago ya dubi Hajiya Hafsa ya ce, garin yaya aka zubar da wannan abun a ƙofar ɗakin Hajiya? Caraf Fatima ta cafe da faɗin, Anty Amarya ce ta ce wai mu zuba karkashi a ƙofar ɗakin Hajiya Kaka. Wai saboda in muna wasa tana takura mana. Amma in mun zuba ta faɗi kanta zai fashe jini ya yi ta zuba. Kan a kai ta asibiti ta mutu shi kenan mun huta. Na ce ni ba ruwana, shi ne ta ce ita za ta zuba da kanta. Tun da ta fara maganar a gurin kowa ya yi shiru don ita Nihila ma ba ta san wace Anty Amarya ba. Don wani irin tausayin Hajiya Kaka ta ji, ganin yadda take zufa. Shi kuwa Alhaji cike da tsananin ɓacin ran da ba wanda ya taɓa gani a fuskar shi, ya nufo Nihila, wadda ganin yanayin shi ya tsorata ta sai ta fara ja da baya. Yana zuwa inda take wata shaƙa ya yi mata, ya shiga faɗin, bari ni in kashe ki kafin ki kashe min uwa. Wannan mahaifiyata ce, ban haɗa soyayyarta da kowa ba, don haka yau za ki san kin taɓa ta. Da ƙyar mai gadi da Hajiya Hafsat suka ƙwace Nihila a hannunsa, wadda take kuka tana girgiza masa kai alamar ba ita ba ce. Shi kuwa cikin huci ya dinga faɗin, wallahi yau sai kin bar gidan nan 'yar matsiyata, 'yar mahaukaciya kawai, jahilar banza daƙiƙiya. Ki je na sake ki saki uku. Tun da ya furta kalmar jikinta ya yi sanyi duk da bata san ciwon kalmar ba a haukarta. Amma ta san saki ba abu ne mai kyau ba. Take ta tsaida kukanta, kalamansa a kanta duka suka shiga ƙwaƙwalwarta. Yayin da Hajiya Hafsa ta saki murmushi tare da kallon Ummi. Ita ko Amira cikin rashin jin daɗin abin da mahaifinsu ya ta kalle shi. Tana shirin yin magana ta ji Hajiya Kaka ta ce, mai albarka, ka tafka kuskure. Ba a hukunci da saki, ka yi saki cikin fushi, wanda za ka yi nadama. Me ya sa ka yi hakan? Idan dan ni ka yi hakan to ba ka burge ni ba, illa ma ɓata min da ka yi. Ka sani, ka aikata kuskure. Ba wani kuskure Hajiya, ba zan yi da na sani ba, don na hukunta ta a kan abin da ta yi miki. Wallahi duk wanda zai taɓa ki ba na son shi, ko kaɗan. Don haka ke jahilar banza tashi ki je ki ɗauko hijabinki, in kai ki gidan uwarki, ki je can ki ƙaraci haukan gado. Wallahi ba don kar a ce ban da imani ba, da ita ma uwar takin ba zan bar ta ba sai na ɓalla mata ƙafafu. Jikinta duk ya yi sanyi, duk da bata san ciwon abun ba amma jikinta ya bata tabbas ba abu ne mai kyau ba. Ganin da ya yi ba ta da niyyar zuwa ta ɗauko hijabin ya sa shi cikin zafin zuciya ya haura sama. Da kanshi ya tafi ya ɗauko mata. Yana ƙarasowa bai wani tsaya jin maganar da Hajiya Kaka ke yi mishi ba. Ya ja hannunta ya yi waje da ita. Yayin da Amira ta juya ta kalli mahaifiyarta.
Ta ga yadda take murmushi, tsabar takaici kawai sai ta juya ta bar falon ta shige ɗaki tana sharar ƙwalla. Yana zuwa ya buɗe mota ya hankaɗa ta ciki, wadda sai da ta ji zafin hakan har ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Shiga ya yi ya zauna inda ya tayar da motar ya fara danna hon kamar kurma. Direba ne ya buɗe masa don mai gadi yana can wurin Hajiya cikin gidan. Da mugun gudu ya fita a gidan, inda cikin ƙanƙanin lokaci ya iso ƙofar gidan su Nihila. Ya taka wani wawan birki, buɗewa ya fito, ita ma ya zagayo ya fito da ita, inda ya ja hannunta ƙi har zuwa ƙofar gidan. Nan ya iske gidan garƙame da kwaɗo. Cikin zafin rai ya fara magana, ki zauna a nan ki jira matsiyatan su dawo. Wallahi sun yi sa'a da ban same su ba. Yau da na nuna wa ita Hamida take ko wa ma oho. Ni ma ɗan iskan kaina ne, ki je ki ƙarata da jakancin da ke kanki, domin ko ba komai aurenki bai amfane ni da komai ba, domin na kashe kuɗin da ban taɓa kashewa a dukkan auren da na yi ba. Amma ban wani samu wata riba da ke ba, ko da kuwa ta haihuwar ɗiya macen ce ma. Don haka ki kula, wallahi ko a hanya kika bari muka haɗu da ke, sai na sa an shafe labarin ahalinku gaba ɗaya. Marasa ilimi kawai, jahilan banza. Yana gama faɗar haka ya juya ya tafi, yayin da Nihila ta samu guri daga gefen gidan ta zauna, inda ta kifa kanta a cinyarta ta kama kuka. Duk cikin maganarsa biyu sun fi ɓata mata rai. Kalmar saki uku da ya furta mata sannan da kiranta da ya yi jahila. Wato dai in ta fahimta ilimi haske ne kenan. To ko ma dai meye, ita yanzu ina za ta sa kanta? Don ta ga gidan a rufe yake, to ina za ta kwana kenan? Yanzu kenan ba ita ba kwanan AC da ƙaton gado. Yau ina za ta ci pizza, shawarma da naman kaza? Ina za ta samu abinci mai daɗi ma ta ci? Wayyo ni yunwa ma nake ji, na shiga uku. Ta furta tare da ƙara rushewa da kuka. Shi kuwa Alhaji yana komawa gida ya sa aka samo mota. Bai yi wa Nihila mugunta ba, domin duk wasu kaya da ya siya mata sai da ya tattara har da firij da duk wani abu muhimmi. Ko da aka fito da kayan, Hajiya Kaka bata daina furta masa kalmar ka yi kuskure mai albarka, kuma ina guje maka ranar nadama. Shi dai bai tanka mata ba har aka gama fita da kayan gaba ɗaya. Ita ko Nihila tana nan zaune yunwa ta ishe ta har ta yi kuka ta gaji, tana son yin tunani amma sai ta ƙoshi tukun ta yi tunani da kukan gaba ɗaya. Tana zaune kasancewar gidan nasa a ɗan lungu yake, ba wai hanyar jama'a ba ce sosai. Ta hango wani yaro yana tallar rake, don haka ta miƙe da himmarta ta ce, "Yaro." Yana zuwa ko ta ce ya yanka mata na 50. Yaro ko ya hau murna tare da miƙa mata sandar da ya fara yanka, ya ce ga wannan, ko a yanka miki? I ta ce. Nan da nan ko ya hau daddatsa mata yana datsawa tana karɓa tana sha har ya gama ya tsaya jiran kuɗi. Ko da ya mata magana nuni ta yi masa da hannu akan ya bari ta gama. Ai kuwa ya nemi guri ya zauna yana jiran. Suna nan zaune tana shan rake ta ga tsayuwar mota da kaya. Ai kuwa nan aka shiga jibge kayan, ita dai bata daina shan raken ba kuma bata daina kallon kayan ba. Sai bayan sun gama ne sannan ta ga direban gidan Alhaji ya nufo ta. Yana ƙarasowa ya miƙa mata takardar da Alhaji ya bayar a bata. Jikinta a sanyaye ta karɓa. Hawaye na bin fuskarta ta ce ta meye? Wallahi ni ma ban sani ba, amma ai kin iya karatu, ki duba ki gani. Ba tare da ta duba ɗin ba ta linke ta zura a aljihun wandonta. Ji ta yi mai rake ya ce, ni ki bani kuɗin zan yi tafiyata. Juyowa ta yi ta kalle shi kafin ta ce, to ai ni ban da ko sisi wallahi. Ka bi ni bashi, ka ga nan ne gidanmu, sai ka zo ka amsa in Anty Hama ta dawo. Yana shirin yin magana direba ya ce nawa ne kuɗin naka? ₦50 ne. ₦100 ya bashi yaron ya bashi canji, inda ya juya ya ce ni zan koma. Ga kayan nan sai ki samu masu shigar muku da su ciki. Dan na ga gidan a kulle, da mun shigar miki da su. To ai anjima zan kuma jin yunwa, kuma na ga baka bani kuɗin ba ne. Dariya maganar tata ta bashi amma sai ya share kawai. Don maganar gaskiya yarinyar ta bashi tausayi matuƙa. A ce ƙaramar yarinya haka rayuwa har ta fara mata wasan kura da ita. Lalubawa ya yi ya ciro wata ₦100 ɗin ya haɗa da canjin 50 ɗin da yaron nan ya bashi ya miƙa mata. Hannu biyu ta sa ta karɓa ta yi masa godiya ya juya ya tafi. Ita kuwa sai ta dawo ta zauna ta sa kayan a gaba kawai sai ta fashe da kuka. Haka ta dinga kallon mutane ɗaiɗaiku da ke wucewa amma sam ba wanda ya tsaya ya kula ta. Zuwa can ma sai bacci ya kwashe ta, jin ta jingina da katifa. Bashir ne ya zo wucewa za shi kallon ball, ai kuwa ya ga yarinya kwance gefen kaya tana bacci. Ya so tsayawa amma sai ya wuce don sauri yake yi, kasancewar an yi hutun rabin lokaci.
Don haka da sauri ya ƙarasa gidan kallon da ke kusa da wurin. Sai tara da kusan rabi suka tashi, ai kuwa ya biyo kamar an ce juya. Ya hango ta kwance kamar dai yadda ya bar ta ɗazun tana bacci. Ai kuwa da sauri ya ƙarasa wurin don ya san yanzun matasan nan an taso daga gidan kallo. Gara ya tashi yarinyar ta tafi gida. Yana zuwa ya ƙarasa inda take. Kasancewar gurin da duhu ya sa shi haska fitilar wayarshi, ita ko jin kamar an haska mata fuska ya sa ta tashi tare da ƙoƙarin buɗe idonta fes a kansa. Ɗan zabura ta yi ta koma gefe tare da kwaɓe fuska cikin alamu na mai shirin yin kuka ta ce, "Don Allah kada ka min komai, wallahi ban san inda zan neme su ba. Baccin ma sam ba daɗi, don yunwa ma na ji da na yi baccin. In ka san inda Anty Hama suke ka taimaka ka kai ni. Don Daddy ya sake ni wai saki uku. Ya ce min jahila daƙiƙiya, sannan 'yar matsiyata. Shi ne ya ba da kayan nan a kawo min. Ga shi gidan a kulle yake, ban san inda zan saka kayan ba, kuma ban san inda zan kwana ba." Ta ƙarasa maganar tana matso ƙwallar da ta tarar mata. Shi sam bai ma fahimci abin da take faɗa ba. Shi sam bai ma fahimci abin da take faɗa ba, shin yayarta aka saka ko mamanta? Dan dai ya san wannan yarinyar sam bata isa aure ba bare har a kai da batun saki. Amma ko ma meye bari dai ya ji. Kin ga ya isa, yanzu faɗa min ina ne gidanku? Na ga kin zauna a nan ke kaɗai, ga kaya kuma. Cikin kuka ta ce, na faɗa maka saki na ya wai in ji shi saki uku. Kuma ni fa wallahi ko sau ɗaya bai riƙe ni ba, ban ma gan shi ba tun safe, bare har ya ce ya riƙe ni. Amma kuma ya ce ya sake ni har uku. Shi ne fa ya ce in je gidanmu, ga shi kuma maman namu duk ba sa nan. Ikon Allah, ya furta. Nan ya tsaya nazari da tunanin maganar yarinyar. Maganar gaskiya in ya ce zai tafi ya bar yarinyar a gurin akwai haɗari. Don haka ya kalle ta tare da faɗin, to yanzu ina 'yan gidan naku suka tafi, kuma yaushe za su dawo? Ni ma ban san yaushe za su dawo ba, amma dai na san sun je ƙasar waje ne, za a yi ma mamana aiki wai. Ganin cewa shi fa duk bayanin da za ta yi mai ba zai fahimta ba, ya sa shi faɗin, kin tabbatar nan ne gidan naku? Wallahi nan ne. To ba inda kika san ana bar muku muƙulli in za ku fita? Ni dai ban sani ba gaskiya. Shi kenan jira ni ina zuwa. Don Allah ka taho min da abinci, wallahi yunwa nake ji. Shiru ya mata ya ci gaba da tafiya inda ta bi bayan shi da kallo ta ce, Allah ya sa ya kawo min har da nama, don na ga yana da kirki. Tana nan zaune tana jiran tsammani sai ga shi ya dawo tare da wasu matasan yara su biyu. Zarto suka sa suka yanke muƙullin gidan sannan ya ce su shiga da kayan. Har da shi aka shiga da kayan, inda bayan sun gama ya sallame su ya je ya siyo wani muƙullin ya dawo. Ganin shi hannu ba leda Nihila ta ce, ka manta ba ka siyo min abincin ba fa. A ranshi yake mamakin wannan yarinyar, daga taimako kuma sai ki zaƙe. Don haka bai ko bi ta kan maganar da take yi ba ya ce, taso mu je. Da to ta amsa masa ta kuwa bi shi, tana kallo ya ɗauki jaka ɗaya cikin jakunkunanta. A zuciyarta ta furta, ku ji ni da ɓarawon mutum, sata ƙiri-ƙiri. Da ta so yin magana sai kuma Allah ya hane ta. Gidansa ya nufa da ita a lokacin ƙarfe kusan 12, amma Nafisa idonta biyu tana ta aikin danna waya. Ko da ta gan shi da yarinya ba ta wani nuna ta damu da sanin inda ya samo ta ba. Shi kuwa ya ce, ga baƙuwa nan, da safe zan miki bayani, inda abinci ki ba ta ta ci. Ba tare da ta amsa mishi ba ta miƙe ta je ta kawo wa Nihila jollof ɗin shinkafa da ta ji kayan vegetables da busasshen kifi, sai ƙamshi take yi. Dan dama Nafisa akwai iya girki, shi ma nashi ta kawo mishi. Inda Nihila ta ci abinci ta ƙoshi, kawai sai ta maida hankalinta ga masu gidan tana musu kallon mamaki. Ta ga ita Nafisa ta mayar da duk hankalinta ga waya, shi ma kuma haka, ba mai cewa kowa ƙala. Kowa sai danne-danne suke yi, kuma sai ta ga wani lokaci suna murmushi. Don haka da ta gaji da kallon su ta ce, don Allah ni ma ku ara min in kalla. Kusan a tare suka juyo suka kalle ta kafin su ce, ki kalli me? Abin da kuke kallo ya maida ku kurame, amma yana sa ku nishaɗi don na ga duk kuna ta murmushi. Babu wanda ya ce mata ƙala, banda ma miƙewa da Nafisa ta yi ta shige ɗaki babu ko sallama. Bayan ta Nihila ta bi da kallo kafin ta ce, wannan ba ta da kirki, amma dai ta ba ni abinci na ci ba damuwa. To kai ɗan ba ni in ɗan gani, don na fara jin bacci, idan na ga ɗan kaɗan sai in kwanta. Wayyo ni yau ko a ina zan kwanta? Allah sarki Daddy. Sai kuma ta fara kuka ta ci gaba da faɗin, wallahi Allah ya isa na. Wallahi Allah ya isa na. Fatima 'yar sadaukin maƙaryata, wai ta ce ni ce na sa wa Hajiya Kaka abu a ƙasa, ta zame ta faɗi take ta kuka, shi ne ta ja yau Daddy ba zai siya min ice cream ba.
Wallahi gobe idan na koma sai ya siya min har na yau. Ganin tana ta surutunta bai ma san tana yi ba. Dan hankalin shi na ga waya ya sa ta fara tunanin maganar Alhaji. Jahila daƙiƙiya 'yar matsiyata. Wai duk ni kaɗai? Ta furta a hankali. Na sake ki saki uku. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels domin ganin yadda wannan ƙayataccen labari zai kasance.